Ayyukan wato arkanul Islam. Idan mutum ya fara matsawa, kamar da makartu hadisi Abu Huraira, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi, bawana ba zai matso kusa da ni ba da abin da na fi so, in ji Allah, kamar ya tsaye da farillai. Wanda bai tsaye da farillai ba, ba a gayyace shi nafila ba. In dai farillai ba su zauna ba, to kar ka wahal da kanka a nafila, Allah bai gayyace ka ba. To idan mutum yana nafila kuma yana samun kusaci da Allah har ya samu soyayya Allah, wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nafil khairi hatta uhibba. To ya fara tafiya maqamul ihsani kenan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Idan a kotu ne, Allah na umurci da a yi adalci. A lokaci guda bayan an yi adalci, watakila alƙali na da wata dama da zai kyautatawa ko ya nuna sassauci ga wanda ya laifi, watakila saboda wani uzuri ko shekaru ko tsufa, ko kuma bai taɓa yin laifi, an duba rekod ɗinsa na laifi, ba taɓa kama shi da wani laifi ba. Kaga wannan ihsani kenan. To har yanzu wannan ayar, lokacin da Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya zama sarkin musulmi, kamar yadda aka sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abubakar ne ya hau, sai Umaru, sai Usmanu, sai Ali ya zo. Sayyidina Ali ya hau bayan Usman ya yi shahada, hijira ta shekara 35, aka kai Sayyidina Usman cikin watan Zulhijja. A shekarar, a ranan aka yi mubayawa Sayyidina Ali cikin tashin hankali da rudani da damuwa. ‘Yan tawaye sun yi zanga-zanga, sun kashe sarkin musulmi. Ana cikin wannan yanayi kuma al'umma ta lura yanzu a zauna musulmi ba su da shugabanci, to ya fi komi haɗari. Dan ƙasashen da suka ci da yaƙi, ƙasashen Rome da Farisa, kukan kura kawai za su yi su zo har Madina su rufe garin, tunda ba sarkin musulmi, ba wani amirul mu'minina wanda zai ba da kunni a fita jihadi. Akan wannan suka matsawa Aliyu ya karɓi baya ba da sansa ba. So da ya karɓa, ya samu pressure daga wajen sahabban da ya zauna da su a matsayin ga a yi maza maza a kama waɗanda suka kashe Usman a hukunta su. To shi kuma yana cewa ku bari in samu mubaya daga kowace nahiya na musulunci, a samu nutsuwa, sannan 'yan tawayen nan kowa ya koma garin su, sai mu tura a je a kamo su, a zo a yi musu shari'a, hukunta su. Ya fi sauƙi akan yanzu ana cikin ruɗani, waɗansu sun yi bai'a, waɗansu ma ba su yi ba, ya zan iya hukunta wanda ya laifi? To da abu ya yi zafi, da yake dai Allah ya niyyar jarrabawa ma al'umma a lokacin, saboda abin da ya samu Usman shi kansa jarrabawa ne, sannan sahabban kuma Allah ya niyyar jarraba su samu shahada. Aka yi abin da ya faru na Jamal a Iraq, aka yi Siffin, ya yaƙi Khawarijawa a Nahrawan. To bayan a daddafe ya shekara 4 da wata 6, cikin watan azumi irin wannan watan da muke ciki, aka samu wasu khawarijawa suka yi mitin, suka ce in ba an kashe Ali ibn Abi Talib ba, uzu billahi, da Muawiya a Sham da Amr ibn al-As a Misra, musulunci ba zai zauna lafiya ba. Sai suka tura, aka samu wani la'ananne ana ce masa Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, yace shi zai kai Sayyidina Ali. Aka samu wani yace shi zai kashe Muawiya, wani yace shi zai kashe Amr ibn al-As. Amma sai zama irin tsarin kudita da ake irin na yanzu, sak kar kowa ya taɗa wa kowa labarin, ko da maƙiyansu kar a gaya wa, don kada annashuwa da murna ya sa har maƙiyansu taɗa har ya kunnen su su zama sun ji za a kashe su. Kuma kowa ko da matarsa kar ya hira. Na biyu, za a yi striking a dare ɗaya kuma da daddare, kuma a daren kowane gari kowa ya kwana a garin wanda zai kashe kafin ma a yi kisa. To shi kenan, sai na da radiyallahu anhu, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar sa man ashqal awwali, waye shaqi mutanen farko? Yace aqiru naqati salihin, wanda ya soki taguwa Annabi Salihu, saboda Alqur'ani ya ce izin ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasqiyaha. Tunda Allah ya kira shi ashqal awwali, yace man ashqal akhiri, waye shaqi mutanen ƙarshe? Ce wallahi Allah wa rasuluhu alam.
Sai Annabi ya nuna gemun, sai ce allazi yakdibu hazihi min hazihi, wanda zai jika gemun nan naka da jinin kanka shine shi mutanen ƙarshe, ma'ana wanda zai kashe shi. To shikenan damuwa ya masa yawa da azumin, in damuwa ya mariya sai ya ce ma ya hadisu ashqaha, me ya tsare shaƙi mutanen ƙarshen nan ne da Allah ya zo ya rage mun damuwa. Wato ya zo ya shahadantar da shi saboda ya huta da damuwa. Ma ya hadisu ashqaha, me ya tsare shaƙi mutanen ƙarshen nan ne, tunda na farko ka izin ba su ashqaha ashqal awwali, to shi na ƙarshen ma ya hadisu ashqaha. To ana nan har dai ranar 19 ga watan Ramadana, hijira ta shekara 39 da wata 6, cikin irin wannan wata na azumi, shi wannan la'anan ne ya zo da asubahi, sai na Ali yana fitowa sallah asubahi yana kiran jama'a hayya ala sala, ya zo ya sare shi a ka a'udhu billahi. Ba take rasu ba, an kai shi gida, likita ya zo ya duba shi ya ce ba zai rai ba. Da haka sai ya ce to bari ya zo ya ba da wasiyarsa radiyallahu anhu. Ya zo ya imla'in wasiyarsa ana rubutawa. Sannan sai wani ya ce masa ranka ya daɗe, in ka rasu ma baka rasu ba, ga ɗanka Hassan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka naɗa mana shi sai ya zama khalifa bayan ka. Sai ya ce a'a, la amurukum wala anhaakum, antum bi umurikum absar, ba zan naɗa muku shi ba, ba kuma zan hana ku ba, ku kuka sa ku za ku zaɓa kanku abin da ya muku in na tafi. Sai wani ya ce wasu tauran kai daɗe, in ka je lahira me zaka ce wa Allah? Ka tafi ka bar al'umma baka naɗa mata kowa ba. Sai ta sai in gaya musu yadda ya Ubangiji yadda annabin ka ya tafi ya bar mu, da Allah ya so mu da alheri ya tara mu ƙarƙashin wanda ya fi mu shine Abubakar, to mu ma a su ma haka na tafi na ba su. A taƙaice da ya shahada aka yi mubaya wa Imam Hassan. Imam Hassan ya kai mubaya a Sham, Muawiya yana a Iraq da Hijaz duk sun masa mubaya, da Yaman duk sun masa mubaya. Duk daular musulunci in ka cire Sham da kuma Misra wanda Muawiya ya ƙwace daga baya zamanin Sayyidina Ali. To wayannan wuraren biyu su suka rage hannun Muawiya, amma sauran daular musulunci duk tana hannun al-Imam Hassan, shi dan Sayyidina Ali. To amma da yake mutum ne wanda baya son dama, shi lokacin da ake ta yaƙin zamanin babansa ma baya jin daɗi. Ya sha ba baban shawara, baban ina ganin wannan abun. Ya ce to ya kake so a yi? Haka za mu bar daular al'ummar annabi ta su kurkuce ba shugabanci? Ai ba zai yi ba, dole ya kama. To a taƙaice dai shi Mu'awiya ya ce yana so ya sulhu da Hassan akan ya bar masa wannan abu, wannan khilafar, in ya rasu sai Hassan ya dawo ya karɓa. To shine suka yarjejeniya, aka rubuta cewa kuma sannan ba za a bi sojojin Sayyidina Ali ana kashewa ba saboda da sun yaki tare da shi, kuma su Ahlul Baiti ba sa cin sadaka, ba sa cin zakka, haramun ne. Yadda ya haramta ka sha giya haka sadaka ya haramta a wurinsu, saboda sadaka dauɗa ne na dukiyar jama'a, su kuma tsarkaka ne. To sai me ya rage? Sai haƙƙinsu na baitul mali ya zama dole an bar musu haƙƙinsu na baitul mali, wato ba za a hana su ba, ba don komai ba saboda kada don canjin gwamnati ya sa a hana su haƙƙinsu na walin mata wanda ce fa adillahi khumsu wa zikru wa ta ma fa Allah ala rasul min alihi billahi wal wal zil qurba, suna da haƙƙin zawil qurba. A taƙaice Muawiya ya karɓa shekara 20 yana mulki. Bayan ya karɓa da shekara 10 aka samu su dai Banu Umayyatan suka haɗa baki, aka ba wa matarsa guba, ita Jadatu bintul Ash'as al-Kindiya, akan ya sha ya rasu saboda ya zama mulki ya dawama a hannun Banu Umayyah, saboda Yazid ya zama sarki. Kuma hakan aka yi.
Ta ba shi guban, suka mata alƙawarin kuɗi da mulki a da aure. Ta zo suka ce a su ai ita ba matar aure ba ce, ita matar bawa aiki ne, ba matar da ake aura ba ne. Wai ta kashe shi kafin sallallahu alaihi wasallam zai aure ta. A taƙaice Muawiya bayan ya shekara 20, hijira shekara 60 ya rasu, ɗansa Yazid ya karɓa. To tun wannan tsakanin Hassan tun da ya sauka khilafa ya dawo Madina, a mimbarorin musulunci a lokacin ba inda ba a zagin babansa akan mimbari, al'anci baban da su ‘ya'yan duka. Ita sai da Fadima ne kawai ba a iya zagi, amma shi da sai Allah an ce shi akan mimbari, ya zama sunna na daular Banu Umayyah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Ka'aba da sauran masallacin musulunci. Wato wannan ba ana faɗi don ko hankali ya tashi, darussa ya kamata mu cira a ciki. Ka kaddara a mimbari ko da na wani masallaci, ka sauka daga shugabancin masallacin kana sahun gaba, sai aka naɗo wani kullun ya sai ya tsine wa babanka a gabanka kana sahun gaba. Ka iya shanya, ka san dai babanka ba sai na Ali, kuma kai kakanka ba manzon Allah ba ne, baka isa ba. Shi ko wanda ake tsine wa duniya sama da ƙasa, ba wanda yake shi girman iyaye da kakanni, babu. Dan dan Ali ne jika manzon Allah, amma haka yake shanye ba. Kuma ba za ka wajabta wa kowa in an zage shi ya shanye saboda al-Imam Hassan ya shanye, saboda Hassan jikan manzon Allah, kakansa Annabi an sha kafiran Makka su musu zagi na cin mutunci ko uffan bai ci ba, kamar baya jin yaren da suke. Kaga ba mamaki in dan Annabi ya zama haka, jika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama da wannan hali. To wannan sunna ta Banu Umayyah ta haka ta zauna har kusan ke da hijira ta kai shekara 100 ba ɗaya. Sai zamanin Umar ɗan Abdulaziz shine da ya hau khalifa, ya hau minbari. Daman ka'idan a ƙarshen huɗu ba ake tsine musu. In an kammala huɗu ba liman zai sauka sai ya tsine musu albarka ana amin. Da nan ɗin da masallaci kawai da ko ina duniyar musulunci. Da Umar ɗan Abdulaziz ya hau, da ya zo wajen daidai tsinuwan ƙarshen huɗubar sai ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Uzkuru Allaha al-aliyya al-azim yazkurkum washkuru ala ni'ama'ihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ai ina jin ana jin kowane mimbari ƙarshen huɗu ba ana yin wannan ko? Ana kanta wannan ayar ko? To ba sunna ce tun da zamanin Annabi, sunnan Umar dan Abdul Aziz shi ya sunnanta. Maimakon zagin Ali da yayansa sai yake karanta wannan aya. Allah yana umarci da adalci, ba adalci ba ne zagin su. Wal insana umarci da kyautata, wanda ya kuranta maka ma ka kyautata musu, farantana su ƴaƴan Annabi ne, ba wanda ya kyautata mana kamar Annabi Muhammad. Wa ita'i zil qurba, a kyautata wa dangi na kusa, ba dangi na kusa da ya kai dangi Annabi. Sannan wa yana anil fasha'i, yana hana alfasha, maganganun banza ko ayyukan banza, wal munkari da abin ki, wal baghi da zalunci. Yayi zukum la'allakum tazakkaruna. Da ya sauko sai ran mutane ya ɓaci wanda suke masallaci. Yau yayi bid'a bai sunna ba, sallah ba ta yi ba, ba a zagi miyagu ba, Ali da yayansa ba. Rai a ɓaci aka yi sallah, ya yi kira aka zo aka sami aka ce ranka da yau ka ɓata mana, ka bar sunna. Ya ce ya aka ya ce baka zagi miyagu ba. Sai ya ce unasun sanallahu suyufana min dima'ihim afala nasuna alsinatana min dima'ihim tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun.
Mutane ne da Allah ya kiyaye ta kubbanmu daga kutsawa cikin jininsu. To ba za mu kiyaye harasanmu daga kutsawa cikin namansu ba? Wannan fa al'umma ce ta riga ta tafi. Abinda ta aikata shine nata, da shi za a mutu hisabi. Ku kuma wanda kuka aikata akai za a muku hisabi. Har abada Allah ba zai tambaye ku dangane da al'umma da ta tafi, sai na Ali me ya aikata, me ya Allah ba zai tambaye ku ba. To me ya haɗa ku? Ina ai ba su bari ba. Da wuce wata 20 yana mulki ba, suka sa masa guba suka kashe shi. To haka ne. Dan haka wani lokaci in ka ji wani ya hura lasfika ya kira jikan Ali ibn Abi Talib, kamar Maulana Shehu Ahmad Tijjani, ya zaga, ya ci mutunci, to gado. Shehu Tijjani ya gaji kakansa Ali ibn Abi Talib. Kuma yawanci masu zagi Shehu Tijjani ba kan mimbari ba, ba kan mimbari ba, ba imamai ake kiransu, gado ne. Shi kuma Shehu Tijjani in ba a zage shi a mimbari ba, ai bai gaji kakansa Ali ba ne, bai gada ba. Shi kuma wanda bai zagi a mimbari ba, shi ma bai gaji kakanninsa maƙiya Ali. Da haka yadda ran kowa yake ɓaci, wallahi mu ma ranmu na ɓaci an taɓa Maulana Shehu Tijjani. Ni da Allah ya sani ba na iya kunnawa in ji, sai dai in na ji tun da aka yi wani zagi a baya shekaru da yawa, ya zama dole mu saurara, dole mu yi martani. To zafin abin da na ji ya sa na ɗauka kaina ba zan ƙara sauraron zagi na wani wali, saboda abin ba mai daɗin ji ba ne. Wancan ma jin da na sai da na yi rashin lafiya, tare da ya kama dole raddi ne, in za ka yi raddi sai ka saurara dole. Amma na sha wahala matuƙa, ban taɓa shan wahala a sauraron abu kamar a zagi Shehu Tijjani ina ji, ko Shehu Ibrahim Kaula, ko Maulana Shehu Ɗan Rubuci. To in an zage su ba mamaki, ya gado ya tabbata. Lil warisi ma lil mawrus wa ala al warisi mislu zalik. Daga in ka ji an ce an ji wani kwanan nan yana zagin Shehu Tijjani, yana kiran suna, na cin mutunci, wallahi bai ba mu mamaki ba. Akwai wanda ya fi Shehu Tijjani, wanda ya ninninka darajar kowane wali a duniyar nan, shine Ali ibn Abi Talib, kuma kakan Shehu Tijjani. Shekara shi wajen karni guda aka yi ana tsine masa, kusan shekara nawa aka yi ana tsine masa. Aƙalla dai daga hawan su mulki har Banu Abbas suka hankaɗe su, zagin Aliyu ake. Kaga in an zagi jikokinsu su Shehu Tijjani, su Shehu Abdulkadir Jilani da kalifofin su Shehu Ibrahim Kaula, ba mamaki. Amma su ma da za su samu wani mai hankali ya ce musu tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Yace Shehu Tijjani da muridinsa da komai al'umma ce ta gabata. Shi da Shehu Tijjani yanzu dai bai duniya, ya kai kusan shekara 200 da tafiya. Abin da ya aikata shi ne nasa, abin da ka aikata shi ne naka. Ba za ka je kabari a ce dan me ka bari baka lanci Shehu Tijjani baka iso na. Amma yadda Maulana Shehu ɗan rubuce ke faɗi, amma akwai abin da za ta tambaye ka kabarin ko? To ka damu da abin da za ta tambaye ka mana, ka rabu da wanda ba za ta tambaye ka. Da Allah yan uwa, ko da ba a azumi ba, ko ba a azumi ba, mu koya wa kanmu kame baki, ko ba a azumi. A azumi kuma ya fi zama aujan kame baki, saboda shi ne hikimar azumi. Allah ba zai haramta maka cin tuwo ya halatta maka naman wanda ya shi shi ya ka ci ba. To wannan kenan. Wal isani wa ita'i zil qurba, da kuma kyautatawa dangi makusata. Wa yana anil fashai, kaga wannan farkon shadarar ayar zuwa kan wannan wakafi umarni ne zalla, daga wayan kuma hani ne har zuwa ƙarshe. Ya bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba, ya gama dukkan alheri ya kare daga adalci, kyautatawa, sai kuma wato yi wa dangi makusata alheri. Ai an gama da dukkan ayyukan alheri.
Wai da alfasha'i, Allah yana hana mu alfasha a Alƙur'ani. In ka ji alfasha, to a Alƙur'ani yawanci yana nufin zina ne ko abin da shafi neman maza ko irin wannan, a'udhu billahi. Amma a lugar Larabci alfasha yana gamewa har da na baki ma, a ce fushul qawli ko ana ganewa zance irin na banza, alfasha wal munkari da abin ki, wal baghi da zalunci. Zalincin nan yana cikin mutane guda huɗu a Alƙur'ani da Allah ya ce in duk duniya ta taru ta ba su kariya ba za ta iya ba. Mutum huɗu ne. A suratul Yunus ya ja mana na bagi, ya ayyuhan nasu inna ma bagyukum ala anfusikum. To in duk duniya ta zo ta taru ta ƙwace azzalimi daga hannun Allah, wallahi ba za ta iya. Ko da ƙarfi ko da ƙarfi. Nan kan ko da addu'a ma suka nemi su ba shi kariya, addu'ar ba ta mara amfani. Dan saboda sai in waɗanda aka zalunta sun yafi. Na biyu shi ne wanda yake alƙawari ya karya alƙawari. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Wannan shi ma in duk duniya ta taru ta ƙwace shi akan mugun sakamakon karya alƙawari, wallahi ba za ta iya. Na uku na ƙarshe shi ne mai makirci. Zai ji daɗi lokacin da yake makirci, ya yi wancan, ya yi wancan, ya faɗa, ya yi wannan. Wani bai da aiki ma banda ya kulla wancan makirci, in ya kife ya sake kulla wancan, shi ya kulle rayuwarsa gaba ɗaya kan kulle kulle take. Kana ƙwace kulle kulle mutuwa zai. Bai iya komai ba a duniya banda kulle makirci. To shi ma wala yaqiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shi ma ba wanda zai kwatansa a lokacin da Allah ya tashi kama shi. To wal baghi ya'izukum, Allah na muku wa'azi, la'allakum tazakkaruna, wataƙila ko za ku wa'azantu, ma'ana ta tazakkaruna sai aka idgami ta cikin zai zan sai zama tazakkaruna, bi ma'ana ta tazakkaruna ko za ku wa'azantu.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
عليكم.
عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. Ku cika alƙawarin Allah matukan kun duk lokacin da kuka ɗau alƙawari na Allah ku tabbatar kun cika. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware rantsuwa bayan kun yi rantsuwan kun ƙarfafa. Malaman tafsiri tun daga sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ba da tawkidiha yana nufin karan sai kamar sau uku, wallahi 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 sai na yi. To kaga an samu ƙarfafa rantsuwan har sau uku, marrat ba marra ɗaya kawai ba. Wala tanqudul aymana ba da tawkidiha, irin wannan rantsuwa, irin wannan alƙawari da ka ɗauka da rantsuwa da ta'kidi, to kar ku yadda ku da wannan. Bayan kuma qad ja'altumullahu alaikum kafilan ay shahidan, bayan kun nada Allah shaida, wallahi Allah ya sani na rantse da kaza sai na kaza. Ana ganewa ka shaida wa Allah haka, a matsayin Allah ya shaida ka rantse zaka yi kuma ka zo baka yi ba. To wannan kar ku yadda ku yi wannan. Inna Allah sani Allah ya alamu ma taf'aluna, ya san abin da kuke aikatawa. A nan wajen wannan aya tana cikin hujjojin muridai masu ɗariƙa, musamman ɗariƙar Tijjaniya, na cewa alƙawari suka ɗauka ba wajibi ba ne akan kowane musulmi ya yi ɗariƙa. A'a, ba wajibi ba ne. Amma Allah ya yabi ayyukan ɗariƙa Alƙur'ani, kuma ya yabi masu yin istighfari da salati da hailala. Ana gane wannan? Da ya yabi masu yi, sai ya zama wanda zai karɓa kuma kamar namu na Tijjaniya misali, alƙawari zai ɗauka tsakaninsa da Allah. Shi kansa shehi Shehin ɗariƙa shaida ne. Yanzu in zaka musulunta, ina ce zaka samu wani ne a gabansa ka ce da Allah na zo ka laƙana mun kalmar addinin sa ka shiga ko addinin Allah? To me ya kaje wajen wani ya laƙana ma? Ka faɗa mana kawai. Ai dole wani ya biya maka, ya laƙana ma, ya gaya ma implication, wato da kai kalmar shahada nan ne da me zai biyo baya, me ya hau kanka na nauyi. Haka ne? To shi ba ɗariƙan, idan ka zo wajen shehi za ka karɓa, ba shi kan yin bauta ba, alƙawari kai wa Allah, kuma Allah ce an yi alƙawari a cika. Allah, na ɗauki wannan wurdi na taɗawwa'a ba na wajibi ba, na ɗauka wa kaina a matsayin bakace, a matsayin nuzuri. Wa yufu nuzurahum wa yatawafu bil baitil atiq yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira. Da haka sai sa har na mutu ba zan daina ba. Sauran jama'a dan ba su yi ba, ba komai a kansu. Amma kai ɗan Tijjani, tunda kace ka ɗau alƙawari kana bari, to fa manna kaza fa inna ma yanquzu ala nafsi, tunda alƙawari ka ji bambancin mu da sauran musulmi. Ba mun ce sa ɗan Tijjani ba zai taɓa ce maka wai ba da ɗariƙa da ya ce maka wai in baka shiga ɗariƙa ba kai ɗan wuta ne, ko ba za ka shiga aljanna, ko ka bar sunnan ma'aiki, ko kai ka zama ahlul bid'a saboda baka shiga ɗariƙa ba. Ba zai gaya ma ba, zai faɗa ba. Tunda kake karɓar ɗariƙa kai ɗan bid'a ne, ba zai faɗa ba. A'a, zai dai gaya ma da shi dai ga alƙawari da ya ɗauka. To anan wani yana iya cewa, ta yaya za a yi ku ware kanku cikin al'ummar musulmi, ku ɗauko wata ibadar da annabi bai kallafa ba, Allah bai wajabta ku ce kun ɗaura wa kanku, kuma za ku yi har mutuwa? Ina hujjanku kitaban wa sunnatan? Ina hujjanku alqur'ani da sunna? Alqur'ani dai gashi, duk wanda ya ɗauki alƙawari na bakace dole sai ya cika. Da wannan ayar, dan suratul hajji, dan suratul insan, wal yufu nuzurahum da yufuna bin nazari. Ana ganewa? Qur'ani kenan. A sunna kuma, wajen mutum ya ɗauki ibadar da Allah bai ɗaura mar ba, ya ce ya yi alƙawari yadda ‘yan Tijjaniya muka yi alƙawari zai riƙa yin wannan ibadar har mutuwa, kuma in yi alƙawarin wajibinsa ya cika, ya riƙa yi har mutuwa, shi kuma a sunnan manzon Allah. Kuma abin mamaki jama'a, a hadisan da nassin Qur'ani kawai ya fi su ƙarfi, nassin Qur'ani kadai ya fi su ƙarfi. Ka san sukan ce wai duk ibadar da ba a rawaito annabi ya yi ko ya ce a yi ba, to ka kirkira wa kanka wata ibada. Dan Allah mu je sunnan annabi mu gani, a sahabbai akwai wanda suka kirkira wa kansu wata ibada, Allah bai ce su yi ba, annabi bai sa su ba ibada, kuma annabi hana su yayi, yace kar ku ƙara, ko me yayi? In ya tabbatar da su, yana nufin har alƙiyama ta tsaya, duk wanda ya irin nasu, shi ma ya ɗaukowar kansa wata ibadar da ba wajabta masa ba, shi ma wancan stamp ya buga masa stamp. Haka ne ko ba? In ya hana su kuma sai mu da farko kirkira, dan za su ce maka aito a ina wajen kirkira. Sayyidina Bilal dan Rabahi, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi, ya Bilal, inni samitu daqqan alayka fil janna, inni samitu daqqan alayka amami fil janna, na ji karan bugun takalmanka a gaba da ni a aljanna, wace ibada kake? A wata riwaya, hashaffan alayka fil janna. Sai ce, ya Rasulullahi, wallahi ba wata ibada banda ni a ka'ida ta ban zama ba alwala, ban zama ba alwala. Duk lokacin da alwala ta kare zan tashi ba zan ne alwala, kuma da nayi alwalan sai nayi nafila raka'a ne. Ka ganin wannan babban sahabi ya kirkiri rashin zama ba alwalan da Allah bai wajabta ba, ko ya wajabta rashin zama ba alwalan? Eh, bai wajabta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda yake kar a zauna ba alwala, ko ya faɗa?
Kaga ya kirkira wa kansa, sai mu jira wani hukunci annabi zai yi. Kuma ya ce in yayi rashin zama kuma yi alwalan sai yayi nafila raka biyu, shi ma wani sabon kirkira ne ko? Dan Allah jama'a, annabi ya ce masa, ya ce wannan ne kake? Ya ce eh. Ya ce to wannan ne yasa na ji karan takalmi, ka ci gaba ne. Kaga in ka ce ai ibada matukan annabi ne bai ce ma ka yi ba, ka kirkira wa kanka. Yanzu don Allah Bilal lokacin da yake zama ba alwala, annabi ne ya gaya masa, ya san ma yana yi, ba sai da ya tambaye shi ba? Idan sai da ya tambaye shi ne ya sani, kaga ya nuna har Allah ya karɓi ibadar, har an saka Bilal, har an ji karan takalminsa a aljanna a dalilin ibadar, tun ma annabi bai buga sam akai ba. Ana gane wannan da kyau? To irin namu na wajibci na har mutuwa kuma, ana ji? Na wajibci na har mutuwa na wazifa misali, shi kuma zaka ga shi kuma shi ma a hadisin Bukhari da Muslim, wanda Bukhari ya rawaito a kitabu Sawm, Muslim kitabu Siyam, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, babu ma ja'a fi sawmid dari. Ana ji? Sayyidina Amru, Abdullahi dan Amr dan As ya kirkira wa kansa wata ibadar da Allah bai daura masa ba, annabi bai sa shi ba. Ana ji yan uwa? Wace ibada ce? Yayi alƙawari wallahi ba zai ƙara baccin dare ba, zai riƙa kwana sallah, ba zai ƙara cin abinci da rana ba har ya mutu, azumi zai kai har mutuwa, ba shi ba mata, ba zai ƙara kula su ba. Babansa Amru dan As ya masa aure a lokacin da ya je gida ya samu matar duka ba kwalliyan amare. Ya ce mata lafiya? Ta ce ni'imar rajulu lam ya na firashan qattun. Ta ce wallahi madalla da wannan miji, tunda aka kawo ne amarya bai taɓa taka shimfiɗa na ba. To kaga wannan ba kirari ba ne, ƙara ta kai. To sai baban ya kai ƙararsa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kira shi. Yace alam ukhbar annaka tasumu ad-dar wa la taftir wa taqumu al-layla wa la taftir wa taqra'u al-qur'ana kullahu. Qala bala ya rasulullah. Kai ne aka ban labari kana azumtan zamani baka shan ruwa, kana sallar dare ba yankewa, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun wala taftur wa taqra'u al-qur'ana kullahu. Kuma yayi alƙawari kullum sai ya sauke Qur'ani kullum. Yace haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa to wannan yayi yawa. Jama'a, shi wannan fa ba kirkiran ibada kada yayi ba Abdullahi da Abbas, a'a, yana jayayya ne da Ash-Sha'ir Hakim a nan wajen misali. Annabi ke ce masa yayi yawa a rage, kamar yana ciniki da annabi, ana ciniki albarka. Yayi yawa, ya ce a ya Rasulullah wallahi sai biya. A'a to a duba ne ana rage. Ana gane ba wai annabi bai yanke masa ibadar ba, annabi mana ta yi yawa ka ba ya wallahi ya Rasulullah ni kam zan iya. Shi kenan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ibadar ta yi yawa Abdullahi. San min ash-shahri salasata ayyam fa innal hasanata bi ashari amsalha. Kai azumi a wata kwana uku ya ishe ka, za a baka ladan kwana 30, saboda ko aiki yana da lada 10, ka kwana uku kwana 30 kenan, kamar kai wata. Iqra'il qur'ana kullu shahrin, ka riƙa sauke qur'ani a wata ɗaya ya isa maimakon kullum kullum. Sannan kuma ka riƙa bacci wani yanki na dare, ka riƙa kula da iyalanka, ka riƙa inna nafsika alayka haqqan wa inna li ahli wa inna, kamar yadda ya zo hadisin Salman Farisi da Abu Darda. A taƙaice annabi ya gaya masa ya ce wallahi ya Rasulullah inni udiku aksar min zalik, zan iya fiye da wannan ya Rasulullah. Kaga dai a ce ga inda ba da mun ake yin ƙari a addini ba, shine laifin dariƙa ko? To wannan fa gashi kar ka manta ba maganar ƙari ba, kirkiran yayi kamar yadda ake tuma dariƙa da kirkira. Kuma ba wai annabi na ce ga inda za ta wallahi Rasulullah ni kan zan yafe da haka. Da laifi na annabi ba zai bar shi ba. Ana gane wannan? Sai ce Da ya matsa sai annabi ce, tun da ka matsa, ka riƙa karanta Qur'ani a sati biyu, ka riƙa yin azumi Alhamis da Litinin, ka riƙa. Ya ce wallahi ya rasu wallahi zan iya fiye da wannan. Da ya matsa sai annabi ce, la'allaka taqulu bikal ayyam, Abdullahi, ƙuruciya muke damunka, ta yi kai tsawon kwana. To shi kuma ka'idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa la Allah a wurin faru ba. In dai ce watakila ka rubuta ka ajiye, an ma tabbata. Dan bayan wannan hirar da ya da manzon Allah, wallahi sai da shekara wajen 40. Shi kuma annabi ba a wuce shekara 3 bayan hirar da bai rasu sallallahu alaihi wasallam. Yace ta yi kai tsawon kwana. Yace to tunda ka matsa, in ji manzon Allah, kai azumin Annabi Dawuda. Kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman ma, yakan yi azumi yau gobe ya sha ruwa. Nan din ma fa cewa ai a ya rasu Allah, ya ce kai da ka ta nan kan nan zaka tsaya. Shi da kansa yana cewa fashaddadtu ala nafsi fashaddida alayya, na tsananta wa kaina sai aka tsananta mu. Ni zaka ya laita ni qabiltu rukhsata rasulillah, ina ma na karɓi saukin da annabi ya bani, ina ma na karɓi wannan saukin. Ga shi yanzu annabi ya rasu, bai isa in daina ba. Ga ya ce zan yi tsawon kwana, ga shi na yi tsawon kwanan, na tsufa, ba daman daina, na gaji, ba daman ajiyewa. Dan ne ina shi da ba a fita ba a haɗawa ba siyasa. Ba dama sauran al'umma suna zaune ba sa yi, ba su da laifi, kuma sun ma fi shi daraja. Akwai wanda ba sa yi sun fi shi ɗaukaka, ba ran da zai kamo su, amma shi wajibin sai tunda ya karɓa da alƙawari. Fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi wa awfu bi ahdina idza ahadtu. Sai da ta kai Abdullahi saboda gajiya da tsufa, wallahi yadda ya zo yana yi daga baya saboda ya wahala, sai ya yi sati guda yana shan ruwa bai azumi. An gane? Ya samu ƙarfin jiki. Mako mai zuwa sai ya azumi duka mako, don fashin kwana ɗaya yana raunata masa jiki. Zai yi kwana 7 yana cin abinci ba. Mako mai zuwa sai ya azumi. Ya ce fashin kwana ɗaya kenan ko ba haka ba ne? Shi ne ke ta ina ma na karɓi sauƙin da aka bani, aka ce so uku a wata ya isa, ko a sati sau biyu. Kuma yanzu ba dama na aji, ashe kuma ba dama aji, ba ku dama, ashe ba laifin mu ne a nan muka samu. Wa ku bi ajin la iza ahadtu wala taqul aymana, kar ku warware alƙawura ba da tawkidiha, bayan an daura an ƙarfafa su sosai. Wa qad ja'altum la alaykum kafila, kuma kun sa Allah ya zama shaida akan alƙawuran. Inna Allah sadalla ya lamu ya san ma tafa'aluna da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها, kar wurin warware alkawari ku zama kamar matan nan ta Makka, sunanta Ridatu bintu Ka'ab ibn Amir At-Taymiyya, jikar Taimu ibn Murrata mai Ka'ab ce. Wata mata ce a Makka, ana ganin kamar ta samu tafin hankali ne ko tsufa ne. Abin da ta saba yi, idan ta yi saƙanta na duma, ai an san kaɗin auduga na duma ko? Yawanci masu shekaru ƙasa da ni sosai ba su san, sun tashi zamanin injina, sai dai a yi ta bayani wata kila. Kaɗan auduga irin na kaɗan, wato zare na auduga yadda ake kaɗa a yi saƙa irin na da mata ke To sai ta gama sakanta, ya gama yadda ta bi ta saƙa ya gama, haka za ta bi ta sake warware shi gaba ɗaya. Bayan ya kama ya yi ƙarfi, ta sake saƙawa, ta sake warwarewa. Shi ne Ƙur'ani ke buga misali da ita. Kar ku zama kamar allati na kadar gazlaha, kamar matan nan Ridatu bintu Amr, bintu Amr, wacce ta saba saƙanta na duma na kaɗin auduga, in ta saƙa ya saƙu da kyau, ya yi ƙwari, sai ta dubu ta sake warwarewa. Na kadar gazla min ba da kuwacin an kama min ba, wato ta warware su warwarewa ya zama a rarrabe ɗaiɗaiku da yawa, bayan da ya saƙu ya kamu ya yi kyau. Kar ku zama kamar ta. Shi Allah yakan kawo misali da ido yake gani don mu fahimci wanda idon baya gani. Kaga wannan matar abin da take a idon su ne sun gani, kuma sun san cewa awoyin da kwanaki da za ta ɗauka ta yi saƙa, misali mako ɗaya. Ana ganewa? Ka san ko kwanakin ta maimaita tana bacci ai asara ne. Barantana ba bacci ba, warware wacce ta yi makon jiya ta yi. Shi kuma ko da Allah zai maimaita ma makon jiya ai asara ne. Barantana makon da ya kawo ka sake wani sakan ka warware wanda kai a baya. Ka ga za su fi fahimtar haɗarin warware alkawari da cewa ga yadda ake aikin banza ne. Tattakizuna aymanakum dakhalan bainakum, ku ɗauki alƙawuran rantse-rantsen ku ya zama rantsuwa ne don yaudara a tsakani. Malaman tafsiri suna cewa dakhalan bainakum, mutumin da ya tabbata a lokacin da yake alƙawarin ba yana rantsuwa, ya tabbata ƙarya yake. Ka sa akwai wannan zai amfani da rantsuwa ne as an instrument dan ya san ya rantse maka zaka yadda. Ana ganewa? Ba abin da ya fi ciwo kamar a ce mutum ya yi amfani da sunan Allah wajen rantsuwa don bai tsoronsa, kai kuma ya baka tabbaci cewa komai daidai ne, wallahi wallahi haka ne, yadda ka san shi dokokin Allah ba sa aiki a kansa. Don ya rantse ya zo ya karyata, to ba abin da ba ya ba baki komai yake a wurinsa. To irin wannan rantsuwan ko kafara ba a yi ba. A ka'idansa malaman fiqh suna kiransa al-yaminul ghamus, rantsuwan da yake nutsar da shi a cikin kogin zunubi, ba wankan da zai wanke shi, kafara baya wanke shi. In dai ka rantse ka san ƙarya kake lokacin da aka rantse, to ba kafara da zaki Allah ya karɓa, ba zai karɓa ba, dan kai wasa da sunansa. Kuma akwai masu wannan. To kuma abin da kai ce in ka gano haka mutum yake, ana ji yawa, ka gano ya saba rantsuwa kan ƙarya, bai da muru'a, bai tsoron Allah. Wai abin da kai ce kuma sai jama'a su matsa masu ta wai ka je ka zauna da shi, a alƙawari da shi, ai tun da mu mun ji ya rantsa, sai ka rasa da wani amsa za ka ba su. Bayan annabi ya hana mumini ya bari a cije shi sau biyu a rami. Daga ran da aka cije ka sau biyu a rami ɗaya, to sifar imani ya faɗi akan kai ba mumini. La yuldagu mu'minun fi juhrin marratayn. Kuma abin kaɗan kaɗan yake farawa. Hadisin da Imam Muslim Ibn Hajjaj al-Qushayri ya rawaito mana ya haska mana abun yadda abun ke fara har zuciya ta ke kashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr fa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur fa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Yace na hore ku da gaskiya in ji ma'aiki. Ni dai na ce ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya. Idan mutum yana gaskiya, wallahi gaskiya sai ta janyo maka duk abubuwan da na kirki da baka yi, sai gaskiya ta jawo maka su kana. Duk abin da ake kira birru, Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyi wa ata al mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wal sabil was sa'ilin wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirin fil ba'sa'i wad dharra wa hina ulaika allazina sadaqu, ulaika allazina sadaqu alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr walakin albirra zuwa ƙarshe ulaika alladhina sadaqu. So kaga duka ayyukan alheri an tara, an ce gaskiya zai kai ka gare su. Fa innal birra yahdi ila aljanna, su kuma ayyukan alheri sai sun kai ka har cikin aljanna, ba za su tsaya da kai ba daga duniya har ka ji ka tsundum cikin aljanna. Da Allah bai biya ka da ni babu. Wala yazalu rajulu yasdiqu, bawa ba zai kushe ba in ji ma'aikin sallallahu alaihi yana gaskiya, wa yataharra sidqa, yana kirdado na gaskiya. Ne kirdado gaskiya? Abu ne ya wuce 80 bai kai 100 ba, to sai ka ce yana tsakanin 90 ya wuce 80, watakila da biyar ko zuwa 90 ko ma 100. Amma abu yana 80 kace kana tsammanin bai kai 40 ba, ko yana 50 kace ai ya kai 150 ma zuwa 100. Wannan kirdadon ƙarya ne. Kirdadon ma ya zama na gaskiya, ko kirdadon za ka yi zama na gaskiya, wai ta haɓar sidka. To tun kana wannan hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, bawa ba zai kushe yana gaskiya yana kirdadon gaskiya har Allah ya rubuta shi wane nawa mai gaskiya. To in Allah ya rubuta wannan, wallahi makiyanka ne za su yi mitin a matsayin kai mutumin banza ne, ba sa son ka. Sai wani sai ce ya face kaza, sai su ce shi ya faɗa. Abinda suke so kawai su fitar, shi ya faɗa. In aka ce shi ne za ce to duk da dai gashi ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, amma ba kasafai yake magana ta zama ƙarya ba. Ko ba ga su ce ba, kuma makiya ne ba. Nan suna so ce kai mai gaskiya ne, ba sa son ka. Gashi dai ga halinsa ba mai daɗin hali ba ne, amma kan kai ba bai fa yin ƙarya ba kam. In dai faɗi magana da wuya zai zama ƙarya. Ba za su ce kai mai gaskiya su yabe ka, amma sun san dai baka ƙarya. Maƙiyanka ba za su ma shaidan gaskiya. Ya ce na hore ku da ku guji gaggawa a ɗaya hannu, al-wal kadhib. Shi kuma ƙarya zai ja ka dukkan mugun aiki, mugun aiki zai ja ka zuwa wuta. Bawa ba zai kushe yana ƙarya yana kirda don ƙarya ba har Allah ya rubuta shi wane mai maƙaryaci. To nan kuma wallahi ba wai masoya ba, ko ƴaƴanka da matanka, in aka ce musu ka ce kaza, sai su ce to mai wa gaskiya ne, mai wa ko irin maganganunsa ne. Suna ma kara ne ba, ba za su ce kai maƙaryaci ne, amma gaskiyar magana ce. To mai wa ya zama gaskiya, mai wa ko irin maganganunsa ne, ka san irin maganganun wani. In mata su ce ka san irin maganganun mai gida, ta irin maganganunsa ne, wai ta irin ƙaryar da ya saba yi. In yayan ne ma ba za su ce babansu maƙaryaci, sai su ce to wataƙila gaskiya ne, wataƙila ko irin maganganun baba ne, ka san irin maganganun baba yadda suke. Ba su ƙarasa ba, amma gaskiyar magana kenan baba maƙaryaci ne suke so su. To in Allah ya rubuta ka maƙaryaci, har ƴaƴanka da matanka sai dai su ma kara. Sai ka ce wataƙila irin maganganun sa ne, amma su ma sun yarda tunda Allah ya rubuta maƙaryaci kowa ma zai. In ya rubuta ka mai gaskiya, maƙiya ma sai sun ce wani fa ka san ya faɗa wallahi ba kasafai yake faɗa ta zama ƙarya ba. To wannan kenan ba da tauhidi ya wurin da wala ta kuma kallon dina ga Allah ta rubuta an kafa tattakizuna aymanakum da kalan bainakum, ku maida rantsaran ku na ƙarya ya zama wata hanya ta yaudara. An takuna ummatu hiya arba min umma, sai ya zama a matsayin ku na kabilun Larabawa, in kun yi alƙawari da wannan al'ummar don kun raina ta karamar al'umma ce, sai ku je wurin wata al'umma ta baku better offer, sai ku warware alƙawari da wancan al'umman ku ɗaura da wannan da ta fita girma ta fita yawa, hiya arba ai aksar min umma, wacce ta fi yawa. Saboda ta fi yawa sai ku nemi ku warware wata alƙawari, wannan ai karama, wannan ai risk ɗin ba yawa, muna iya warware alƙawari da ita, ga wanda ta fi ta ƙarfi.
Da rabu da alƙawari don tafi ta ƙarfi. To shi ne ce inna ma yabluukum Allahu bi, Allah na jarraban ku ne da wannan yanayi na alƙawari. Idan aka ce kun rena wata al'umma, to wata ta fi ƙarfi, kuka warware na mara ƙarfi, don kuka haɗa kai da mai ƙarfi, kuka warware alƙawarin mara ƙarfi, to wannan jarabawa ne na Allah. In ba ku cika ba, lallai kan je lahira Allah zai bayyana ku wani bayyana lakum yawmal qiyamati ma kuntum fi takhtalifun. Da sannu Allah zai bayyana muku ranar alkiyama abin da kuka ce kuna jayayya a kai. Wani bayyana lakum, Nafi'ul Madani da sauran malaman kira'a suna karanta wani bayyana lakum yawmal qiyamati. Da Asim ibn Abi Najud al-Kufi da Abdullah ibn Kasir al-Makki suna karanta wala nubayyana da nunul azamati, wala nubayyana lakum yawmal qiyamati ma kuntum fi takhtalifun. Na'am. Na'am, Allah samu sani. Mai to wallahi kafin malami ko mawa ya baka amsa kan mining, sai ka ajiye shi ka biya masa mining. Ba zai shi fa hukuncin shari'a ba, duk tarin ilimin ka na addini, in abin da za a ba da fatawa a kansa baka san shi ba, duk haddace wanka kitabu littafi da sunna, baka yi sai ka ba da fatawa. Sai masanin mining ya ajiye ka, ya koya ma mining, ka san mining ciki da waje, sannan ka iya ba da fatawa. To da haka ni ko ban san mining ba, sai ran da aka koya mun zai zama na ba da amsa akan abin da ban sani ba. Dole yana buƙatar sai an koya mun mining na san shi, sannan iya sanin me halacci da haramci a ciki. Na. Na. Na.
Sai ‘ya'yan uwa guda uku, waye ne
To, idan mutum ya rasu ya bar mata, ya bar ‘ya'ya, bai bar ‘ya'ya ba sai jikoki, abun tambaya nan, jikoki ‘ya'yan maza ne ko ‘ya'yan mata? To, in ‘ya'yan maza ne, za su hauro inda iyayensu suke, sai su hauro matsayin iyayensu da suka riga rasuwa. Ma'ana sai su taka matsayin ‘ya'ya. In su taka matsayin ‘ya'ya kuma, to za su kai hijabi ma ‘ya'yan ‘yan uwa, dan in akwai ɗa dama ɗan uwa bai da gado. Yadda ɗa yake hijabi ma ɗan uwa, haka ɗansa zai hijabi ma ɗan ɗan uwa. So gadon su zai zama mai sauƙi ne. Matan da za a cire musu, za a cire musu 1/8, sannan su kuma waɗannan wanda suka hauro matakin iyayensu, in 'ya'yan maza ne, su ne za a raba da zakari su hasu sai da shi kenan. Wallahu ta'ala ala wa ala. Shi kenan. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malama, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya ji kan musu maza da wata da albarka da sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya ku da musu albarka da sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauka musu da musulunci, Allah ya kare kafirci, Allah ya ja mana kwanan mu mu shaida mana da shi lafiya, albarka da sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye dukkan musulmi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya sana da an Allah sallallahu alaihi wasallam, rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi.